Akwai wadda ta bugo mana waya, sun shekara wajen 10 da mijin. Ba ta son shi aka aure ta, kullum addu'a take mai in ya fita ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai matar da ita ta zuba wa mijinta wato ƙwayar bacci, ya tuƙi ya je hatsari ya mutu saboda ba ta son shi.
Subhanallah.
Nawa ne suke kashe matansu da shinkafar ɓera? Ya mutu har abada su yi ta kuka, ba a san su suka kashe shi ba.
Wato matan su zuba wa.
Matan ne suke kashe mazajen. Kes ya zo gabana, yaro ya zo gabana yake gaya min cewa mata fa ta bugo masa waya yau da daddare za ta zuba wa mijinta shinkafar ɓera. Ya ce ya mutu gobe in ta gama ta kaba za ta aure shi, saboda ga wanda take so, ga wanda aka bata. Wai ya zo yana neman addu'a kar ta yi. Na ce ai wannan ba magana ka zo a yi mata addu'a ba ne ba. Magana ake aiki za ka yi. In ba ai sauri tunda bata zuba ba.
Ai sauri kenan.
Kai ta ce ta gaya ma za ta so. To shekara 50 za ka yi a gidan yari. Ba magana wannan auren dan ku kuka kashe mijin. Ya ce Allah ma, na ce magana kenan. Ni ma da ka zo ni ma na fatawa ka jefa mu. Ka goga mu bala'i. Kan ka ce kwabo hula ta ta jiki da gudu. Wala malam ban yi da ba wajen ba sai da ya kira matar. A gabana na ce duk zagin da ka iya yi mata. To kaga irin wannan ƙiyayya, auren dole shi yake kawo haka. Wallahi malam, akwai illa babba cikin wato iyaye su ɗauki yarinya su haɗa ta da wanda ba ta so.
Subhanallah.
Wallahi matsala ce. Ya ku iyaye, ina kira a gare ku don Allah, ku taimaki 'ya'yanku, amana Allah ya baku. In dai yarinya kuka fahimci ba ta son wannan, ku yi haƙuri. Ku ce ta fito da wani, in ta ƙi fitowa da shi ne babu, ku ƙara zuwa ku zaunar da ita ku lallaɓa ta. Ba a yi mata tirsasa ba, ɗan adam a wannan zamanin ba ko kai ka haife shi ba za ka tirsasa shi ba.
To ai malam, wasu yaran idan suka daɗe a gida suna zama kishiyoyin babarsu. Saboda haka uban zai ce ya ba su wata ɗaya ko ya ba su sati 2 ko ya ba su nan da kaza. Lalle lalle su fitar da miji, in ba haka ba shi zai ba su miji.
Eh, uba ya yi daidai in yi haka, amma 'ya'yan ku sani fusata yi, ku je ku lallaɓa shi ku ce baba dan Allah kai haƙuri.
To.
Mu ma ba rashin son mu ba ne ba zaman mu a nan. Kuma ina son idan na yi aure in je in zauna, kar in dawo. Kar in nema abin kunya. Ka bar ni in samu wanda nake so baba, ka taimaka mu. In ka haɗa ni da wanda bana so, ka rayuwata ta ba zan masa biyayya ba ne. Malam, in mace ba ta son ka ba za ta yi ma biyayya ba. In ka ce yi za ta ce ba zan yi ba. Saduwa ma sai ta nawa ne suke hana maza na saduwa.
To wai malam, kullum sai aika maganar ta hana mijinta su sadu, ta hana waye kaza da kaza. Ah, to dole ne?
A dole ne mana, saduwa ai dole ce. Algafarta malam. Muna faɗa ɗan adam mace sha'awar ta 10, 9, namiji 1, kunya ita 9, namiji bai da kunya shi ɗaya gare. Kawai dai mu mazan mu ne Allah ya zuba wa jaraba rashin kunya. Amma sha'awar tana wajen matan, ai dole za a yi saduwa aure. Eh, kuma saduwa auren na ita ce ginshiƙin auren ma. Dan a hayayyafa. Saboda haka na ba wa iyaye shawara, sannan ina ba wa samari ma shawara. Saurayi, in dai yarinya ta ce maka ba ta son ka, to ta taimake ka.
Tun daga waje.
Ta gama taimakon ka. Ce ne da ita na gode.
Duk ƙaunar?
Wallahi, tallahi, billahi, hafizu. In dai kika ce ba kya son shi, in son ki ruruwa yake a zuciyata, zan cire shi ne.
Subhanallah.
Wallahi zan cizge shi, ina da daure da na san raɗaɗin. Malam, ka san soyayya kuwa?
To malam, ai wai macen fa mai kyau.
Ba mai kyau ba, tambaya kake ka san soyayya?
Ai malam, da yawa wani yana samo wanda ta yi masa ne, saboda haka ta yaya zai iya ci Malam, ka gani?
Inna lillahi. To in baka san ta ba, ni da nake ma magana na san ta. Dan na yi soyayyar sati 2.
Na'am.
Soyayya ne ta sati 2. Amma yanzu na I'm free. Na gode Allah, na yi soyayyar sati 2.
Gafata Malam Hafiz Muhammad Shuwaki, barka da shigowa cikin wannan shiri na musamman.
To masha Allah.
To masu saurare, kamar kowane lokaci sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe, da muke turo tambayoyinmu zuwa ga Malam Hafiz Muhammad Shuwaki.
Na'am.
Kuma yake amsa mana su.
Na'am.
Malam, yau tambaya ɗaya ce sukutun da wata mai makamanciyarta.
Na'am.
Amma dai kai tsaye wani bawan Allah ne ya turo tambaya. Ya ce ya ga wata yarinya ta yi masa. Duk inda yake son macen da yake so ya aura ta cika waɗannan sharaɗan shi a gurinsa. To amma fa babbar illar ba ta son sa.
To.
Amma iyayenta suna son sa. Shi ma kuma yana ƙaunarta. Dangi suna son su. Amma fa ita yarinyar ba ta son sa. To, malam, akwai illa idan ya yi aure ta, misali kenan ya zama auren dole ita aka yi mata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amsa, akwai illa babba cikin mutum ya auri macen da ba ta son shi. Matsala ce.
To.
Malam, yarinya da ita za ka zauna, ba da iyayenta ba, ba da 'yan uwa ba. Duk sanda suke ma na banza ne idan ita ba ta son ka. Na banza ne. Ita ke ki so ni. Ba kya so na shi kenan. Kuma a shawara a wannan zamanin, duk yarinyar da ta ce ba ta son ka, to ka rabu da ita.
Ko iyayen sun ce?
Ko kyauta za su baka, kar ka aure ta. Kar ka auri wadda ta ce ba ta son ka. Za ta halaka ka, ta halaka kanta.
Subhanallahi, malam, ko da wasa take?
To ba a maganar ba na son ka da wasa.
To.
Duk wadda ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, malam. Kwanda soyayya ana cewa ina son ka na yaudara. Amma duk wanda zai buɗe ido na ya kallon ki gaya min, ki kalli ido na ki ce ba kya so na. To zan ce shikenan, na gode.
Malam, idan daga baya ta dawo kuma ta ce ta fasa tana son ka fa?
Kuɗi ta gani ko wani abin ta gani.
To.
Sai na natsu sosai sai a gane dan me ta dawo. To saboda haka gaskiyar al'amari babban matsala ce.
To.
Babba auren dole.
To.
Iyaye ku yi haƙuri. Ina ba ku shawarar cewa idan kana son yaro ka ba wa ‘yarka shi, to yaron nan ka riƙa yi masa kamfen wajen yarinyarka, ‘yarka.
To iyayen su cusa yarinyar son?
Su susa mata so.
Oh, to.
Ba kuma ta hanyar wallahi sai kin aura ba. Ba wa yaro haka.
To.
Babu kuma wai ta yadda za a zo a ce wai yarinya ta ce ai ni ina son wani dan iyayena suna son shi. Shi ma kuskure ne. Kar uba ka yadda wai kai ai tana son yaron da dan kai kake so shi yasa take so. Wato she love him by force kenan. Ni ma in taɓa ta nasara. Eh, soyayyar ƙarfi da yaji take yi. Ta za ta ha'ince shi.
Yanzu kenan idan yarinyar suna hira da saurayin ta ce ni dai ina da zaɓi amma tunda iyayena sun ce na zama mai biyayya, kenan akwai matsala?
Da matsala. Yi sauri ka gyara ta. Ta dawo da gaske kai take so. Ba tursasa ta ba. Malam, in baka wanka riƙa yin wanka. Mata suna son mai tsafta. A fesa turare, a fito ɗas-ɗas, samu ɗan alawayyan ka malam, je ka yi mai bula. Ka ɗan samu ɗaiɗaya guga kanan ko ta 30 ce ko ta 50 ka je ka kai a goge ma kaya. Ka fito kana sheƙi, ka shafa mai, fuska ka ta yi limbis. Kana jiran yamma ta yi ka taho zance. Wataƙila wannan zai ɗan taimake ta. In ka zo riƙa faranta mata rai kamar yadda muke faɗa.
To.
Yi mana, kar ka ba ta nishaɗi, ka faranta mata rai, kar ka kuskura, kar ka kai hannunka jikinta ko za ka taɓa ta. Za ta riƙa jin tsoronka.
Malam, tsoro?
Eh, ba za ta taɓa yadda da kai ba, ba za ta taɓa sakin jiki da kai ba. Kuma ba za ta yi tunanin ta samu dataccen miji ba.
To yanzu idan iyayen suka ce ai yarinya ce, idan aka yi haƙuri sannan a hankali za ta fahimce ka.
Eh.
Yaya malam?
Ni dai zan ce ba za ma ta fahimce ni ba in ni ne. Saboda ba yadda za in kashe kaina. Saduwa aure, in dai mace ba ta son ka wallahi ba za ta taɓa sakin jiki ku yi ba. Akwai wanda ya rubuto min tambaya, malam mata ta ce duk sanda zan sadu da ita ta ce ba zan taɓa ƙirji ba.
To ita ta tsara akwai guraren da ta ware masa kenan.
kawai ban da ƙirji. Na ce masa kai ƙarya take yi. Taɓa! Ba matarka ba ce? Ya ce malam, ai idan na ce zan taɓa babban garin ma gaba ɗaya sai a rufe ƙofa.
Subhanallah.
Na ce iye, to lallaɓa lallaɓa, kar ka taɓa ƙirjin. Da nake bibiyar kes ɗin sai na gano Ai yarinyar ba ta son auren, ba ta ƙauna auren, aka tirsasa mata sai ta aura. To saboda haka ina muku bayanin in maganar soyayya ake, na san ya ake ji. Ɗan adam ne ni, ni ma matashi ne ni.
A haba malam.
To tsoho ne.
Ta yi malam kai.
Za ka kashe mun kasuwa. Kasuwa za ka kashe mun.
Malam, wanda yana da sai mutum ya ce shi matashi ne.
A'a to da kai.
A to ai.
To ai ba a san tsohon. Ba ga tsofaffin masu rage shekaru suke.
To amma malam.
Na'am.
Auren dolen nan da ake ta magana, wai a tarihi ba a yin sa ne ko kuwa ba shi da asali ne ko kuma ya faru malam?
A tarihi ba auren dole ake ba, kamar shekara 100 da ya gabata zuwa shekara 80. Duk kakanninmu an aurar da su ne ba su ma san mazajen nasu.
To.
Saboda akwai doka da oda. Akwai tarbiyya. An tarbiyyantu a wace irin tarbiyya ta baya. Amma wannan zamanin ba wannan tarbiyyar.
Ga 'ya'yan?
Eh, babu. Saboda haka a can kawai akwai macen da sai su yi wata ma, sai su yi sati 2 bayan an yi auren ma ba su ga fuskar juna ba saboda kunya.
Allahu akbar.
Akwai wanda tun da yake da matarsa ya aure ta bai taba ganin fuskar ta da rana ba. Bai taba gani ba. Har suka yi aure bai taba zuwa zance da rana ba. Sai da daddare cikin duhu.
Subhanallah.
Haka ake yi har suka yi aure.
To kuma wannan za a kiransa auren soyayya?
A sosai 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 kuwa a wancan zamanin.
To.
Amma yanzu mu a zamanin nan namu. Ka zo ka ce ka haɗa yarinya da wani, ai matsala ne. Yanzu misali, kamar ni, shawarar da nake ba mutane, akwai abu guda ɗaya ne ɗan ƙararrami ne yana lalata aure.
To menene malam?
Ni in ina da 'ya, ina son baka a soke lefe ka aure 'yata. To zan gaya maka ko da kusa ko da nesa, kar ka sake ka gaya wa 'yar mun yi magana ni da kai.
To me hikimar haka malam?
Hikimar yin haka shine dan auren yayi.
To.
Muddin ta fara jin labari cewa ka gaya mun, to abin da zai fara zuwan mata auren dole za a yi mata. Saboda haka ita kuma ba za ta yadda ba. Shi yasa wai akwai wani Ustaz ya ce ai mu a wannan zamani zan je in tunkari uban yarinya ne kai tsaye, ka bani dama zan zo wajen yanka mun gama dandalewa. Na ce to ba za ta aure ka ba yarinyar. Ai akwai abin da in ba wajibi ba ne ba, sai a bari ai abin da zai kai daidai. Kamar ya algabata malam, ai haka musulunci ya ce. Na ce to amma kuma akan duba yanayi yadda musuluncin zai koya maka hikima. Ba za ka ce kai musulunci za ka yi ba kuma ka je ka ta lalata abubuwa. A'a, musulunci ya ce ai kaza. Akwai abin da in an yi shi muƙayyadi ne, akwai abin da akan ajiye shi ai wani abin duba da fatawa. Akwai inda za a baka fatawar cewa kai taimama ko da ruwa. Akwai inda za a ce kuma ko da ruwan ko ma ba ruwan ba za ka yi taimama ba. An gane? Akwai inda za a ce yi taimama ga ruwa, akwai inda za a ce ba za ka yi taimama ba, yi alwala.
Na fahimta.
To haka na ce abin da za ka yi in kana son ta, za ka iya jewa wajen babantan ku yi magana, amma ka ce baba, ina roƙonka kar ka gaya mata, kar ka je da maganar, ka bari a matsayin baka sani ba. Ni dai na zo wajen ka na nemi izini. Je ka wajen ta, kai kuma ka ce mata wallahi daman dai kaza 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 ɗin nan, amma ni bana son ki ma baba ya sani, kar ki gaya masa. Sai mun dan ƙara shakuwa dai, sai ta ji daɗi, ashe bai sani ba. To a lokacin sai ta saki san ka, sai ta saki ranta, sai soyayya ka ta shiga ta gaskiya. Amma in dai ta ji magana ta sama, to duk yadda ta kai da son ka sai ta riƙa jajjanyewa, tana cewa ai ita ma ya ce, ai ya kamata in zaɓi wanda nake so. To za ka wannan shine hikimomi. Sannan iyaye muna ba su shawara kawai a cikin gida ku yi ta magana, ka ai wani yaron na yaron, ai yaron nan yaron kirki ne, ka ai mutumin kirki ne, kai to Alhaji me yayi? Yo kin ga a kasuwa ko yadda ya kaza, yaron nan yana da amana, gaskiya na je ina son shi wallahi, kaza kaza kaza. Ir kawai buga masa waya, halo dala ka zo ka karɓi waɗannan wasu abubuwa a je a yi min kaza. Yana zuwa gidan shir kalli yar taka kai kuma. Ana ta wani barka da zuwa, wani barka da zuwa. Shi kuma ya kalle ta shi ma. Ana amina wance dala kira min wani. Ka san magana a tura yarinya wajen wani haɗa soyayya ce ta gaske haka.
Wato ta kai masa ruwa ko ta kai masa saƙo ko wani abu? Ko yaya malam?
Yi mana. Bakina akwai magana amma ba zan faɗa ba.
A malam, to ai ga mu ga masu saurare. Idan kuma masu saurare za su bi malam bashi ne.
A'a, ai ba zan ba faɗa ba. Amma dai a ce kai wa wane ruwa alama ce ta an yaba da tarbiyyarka, ana son a baka wannan yarinyar.
To.
Wance ɗebo wa wane ruwa. Nana Aisha ma haka aka yi da ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzo Allah aka nuna masa ita, aka gaya sai na Abubakar ya ce to ya Rasulullahi, za mu turo ta ka duba ka gani in ta yi. Ya kamata duk wanda ba wa sun kama a yarinya ba ka gani ta ma.
To malam.
Manzo sallallahu alaihi wasallama aka kama masa Nana Aisha, sai ta zo masa da ƙwarya ko ruwa dai ko wani abu ko nono. Sai ta ce gashi. Sai manzo Allah ya kalle ta sai ya ce to qabilna qabilna. We accept, we accept ake cewa ko? Mun karɓa, mun karɓa. Abin da ya ce kenan.
Allahu akbar.
Mun karɓa, mun karɓa. A ta koma hankalin sai na Abubakar ya tashi. Yana tunanin ke ya ce? Sai ta ce ai cewa ya ƙabilna ƙabilna, sai ya ce alhamdulillah masha Allah.
Allahu akbar.
Ai an karɓa, an karɓa. Shikenan ta yi. Ai malam a turo ma ita kaɗan gani. Ba a ce Hafiz ai malam, ai malamin ce mai tsoron Allah ne. Kawai a aura masa. Kuna aura ba sai ga malamin yayi balaguro ba.
La ilaha illallah.
Ya gudu, a bar shi ya kalla, a samu kyakkyawar soyayya tsakaninsu. To saboda haka lallai muna ba da shawara a riƙa yin wani abu wanda za ka riƙa showing ɗin yarka ga wani mutumin kirki da kake so ya aura. Kuma ina kira ga mutanenmu na Najeriya, kai mutanenmu na duniya, duk mutumin da yake cewa yarsa bata auri ba, bakin auruwa ne wata ba.
A'a, to.
Zai iya yiwuwa wanda zai aure ta ba shi da kuɗi. Bari in ba ku misali. Kai yanzu ga mai kuɗi kuma wani yana nan kuɗi sun masa yawan gaskiya rasa yadda zai da su, wai kuma yana ta cewa a tashi da addu'a ƴaƴansa ba su yi aure ba, duk tsoro ake.
Ana samun wannan.
Ka ji ba?
Samu. Saboda da 'ya'yan manyan ma'aikata, musamman jami'an tsaro, suna kukan waɗansu ba sa zuwa wajen 'ya'yansu. Baya da haka attajirai suna maganar cewa an ƙi aje a auri 'ya'yansu. 'Ya'yan talakawa suna ganin cewa ga su nan su uku su biyu a gida, amma har yanzu Allah bai ɓullo da miji ba, kuma ana ta gabza addu'a. Malam, to ai tunda suna addu'a, ai Allah zai kawo mazaje ko?
Allah zai kawo mazaje, amma kuma a fita a nema.
A, mazan?
An kai musu ta wanda yanzu maza za a nema. Ba wai ki zauna ki da kaka a gida sai wani ya zo, in ya ki zuwa fa sai ki ta zama.
To.
Take tana na Khadija. Ki ga wanda ya miki ki zaɓa ki darje, me amfanin kuɗin?
To da wane dabaru za ta iya gane wadda in ta faɗa masa zai amince da yana so?
Namiji sakarai ne a fannin soyayya, ko ni ɗin nan da ni nake muku ko kai ma.
A'a, haba kamar ni?
Ai sai dan ba ya ma, ai sai dan ba ma farin ba.
Malam, ni fa ni ne.
Aha, Allahu akbar. Ai in aka yi ma farin aka yi murmushi, sai kai ma kai murmushi, kenan ka faɗa.
To. Wato murmushi yana ɗaya daga ciki.
A murmushi a kalle ka a sadda kai ƙasa. A yar dariya.
To.
Sai ka ji gaban ka ya faɗi, shikenan.
Subhanallah.
Kana jin wannan tsoron, wannan me take nufi, shikenan. Ta lallaba ka, ɗan aramun, ɗan aramun, da Allah ƙarfe nawa wayar ka? Ai tafiya ta tafi. Kai kuma sauri kake ka ba da amsa. Har da ina zaki je ne ko in raka ki? To a haka daga wasa abin sai ya zama gaske.
Ya hayya ya.
Misali, magidanta, idan har kana da 'ya'ya, mai kuɗi ne kai, ga shawara zan baka.
To.
Ka zama mutumin da zai ɗauke wa wanda zai auri 'yar komai.
To.
Akwai labarin da aka ba mu. Wani ne ya gan shi mutumin kirki ne, ya yi masa rai, sai ya ce da Allah, za ka iya auren 'yata kuwa?
To.
Sai ya ce wallahi zan iya. Amma wallahi yana da ƙaramin ƙarfi. Wallahi tallahi tamun kuma. Sai ce to ba komai. Ka je wajen ta kawai ka fara zance. Sai ce na gode.
To.
Ya je zance, ana hira ta fito ana ta ɗan yanga yanga ana wani waye waye duka. Yana dai ta lallaba ta, doke ya aka kaza, ai kaza kaza.
Allahu akbar.
Yana ta suka ta hira dai suka gama. Bayan sun gama sai ya kira shi ya ce yaya kun yi magana? Ya ce mun yi magana baba. To ya ka fahimta? Eh to dai in Allah dai na ga za mu shirya.
To.
To ka zo ka karɓi 5,000.
In ka dawo zance ka bata.
Ye?
Li ya ce Allah ya ce kai ka bata 5,000 ma ka saba mata da kuɗi. Samu ɗan wani abun ka siyo mata, kai ma riƙe 3,000 ɗan yi wani ɗan na 2,000 ka bata. Kyautar ka ci.
Allahu akbar.
Haka ko aka yi. Ya zo ita kuma ta zo, kin ga abin da ya bani umma. Me ya baki? Kaza gashi nan ana ta wani babbaka abin. Duk hidimar da zai yi mata yarinyar, shi wannan uban nata shi ya ɗauki nauyi yake ba wancan ya zo ya mata.
Allahu akbar.
Sai da ta kai a ƙarshe kayan ɗakin da kayan akwatuna da kayan lefen nan da komai, uban shi ya biya a kuɗinsa ya bashi, ya ce duk duniya kar ya sake ya gaya wa kowa in ba ya ce shi ya yi.
Allahu akbar.
Haka yana kuka a gabansa, ya riƙe wa uban ƙafa. Yana kuka, yana kamun komai a rayuwata. Ya ce akwai fili? Ya ce ba fili. Ya ce to ga fili can aje na sai maka, gashi nan a zo a gina. Naka ne hala komai je kai da kanka. Ya jawo shi kuma ya ɗora shi a kasuwa ya ce to gashi.
To malam, baka ganin wannan ba zai kuma sa shi ko da Allah ya ɗaga darajarsa ya ce ba zai wa ‘yarsa kishiya ba?
Kamar ya?
To ya masa wannan hidima.
Yo, in ma dai bai mata kishiyar ba, ai ubanta shi ya sai mata ka ai mata kishiyar.
Eh, haka ne kuma.
Eh.
Haka ne.
A to dama ai ba dole ba ne sai kai ba dole ba ne sai kai, ya ake cewa?
Eh, ka Eh.
Mata biyu. Akwai masu ganin cewa ma mata ɗaya ɗaya shi yafi, ka zauna da mace ɗaya shi yafi, da hujjojinsu.
To haka ne malam.
Eh, suna ta wannan, amma mu yanzu
Amma masu huɗu ma ai shi ma ya fi ko?
A ya fi mana. Kai ne sarki. Mai huɗu? A ai kai ne jarumi mai mace ɗaya kamar idan Vespa yo ka san soyayya ne?
Allahu akbar.
Duk mai mata ɗaya bai san soyayya ba. Soyayya dai baka santa ba.
To.
Allah baka santa ba. Kullum cikin tashin hankali kake da bakin ciki.
Subhanallah.
Mace ɗaya?
Eh.
Ai ƙarshen wulaƙanci da tashin hankali da bakin ciki ka shekara 20 da mace ɗaya.
20?
Ba wani wulaƙancin da a duniya baka san shi ba. Ba wani abu da za a iya maka wanda ba a yi ma ba.
To ta ɓangaren girki ko ta ɓangaren Subhanallah.
Komai ma. Saboda haka mu Allah ya taimake mu mu samu mu ga yadda za a yi. Duk masu sauraron mu Allah ya taimake ku kuma ku samu. Har da mai tambaya. Wanda ke kai mai tambaya ku je can.
To ai malam ni abin da ya sa ma ne tambayar, na yi tambayar ne daidai kawai dai tambayar dai.
Ai abin da za a yi.
Eh malam.
To kaga muna ba da shawarwari mutane su yi koyi da irin wannan mutumin mana. Yanzu dan Allah wannan ya za a yi ya saki yarka?
Allah sarki. Gaskiya.
Baka sai wa yarka mutunci ba. Kuma fa in ka bari ‘ya'yan suka yarka ta san kai kake komai, to tashin hankali ya zo. Wallahi ba za ta zauna da shi ba.
Ke ta masa gori kenan.
Eh, za ta yi ta gori bayan babanmu ne ma kaza, bayan an ma kaza, me yasa ta wulakanci. Kar ka yadda ta sani, kar ka yadda babar ta matarka ta sani, sai dai idan matar taka ka duba hankalinta kaga tana da hankali, za ku rufe ku kunna ku rufe tare. To wannan shine.
Wato kenan a nan ana buƙatar ka yi kyauta da hannun dama hagu bata sani ba.
Haka shine mafi kyau.
To.
Bayan nan duk mai kuɗin da ya ce wai ‘yarsa ba ta yi aure ba, ka duba ustaz, ka nemi miliyan 3 kacal. Miliyan 3 kacal.
Eh.
Ka duba shi ka ce ga wannan.
Ta yi ustaz ba lallai ya karɓa ba. Tunda ai an ce hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa.
Kar Allah sai ya karɓa. Kaga ya zai mutu. A baka kuɗi miliyan 3 ka ce ba za ka karɓa ba. A to ai ka karɓa. Mu sai mu ci Allah ya ƙara, dama Allah ya ƙaddarto mu a talaka za ka mutu.
Malam.
Malam ɗin me?
Shi ma ai so yake a ce hannun idan haka ne a ce shi ya saka ba shi aka saka.
Eh shi ne ai kai ya karɓa. Na gaya maka je can ya mace da talaucinsa. Amma duk wanda ya baka miliyan 3 sai ce ga yata can a ciki yana ka je ka duba.
Eh.
Wallahi ka sai musu daraja. Ba maganar saki, ba maganar wulakanci.
Allahu akbar.
Ai ka yi upgrading ɗin rayuwarsa. Amma kun zo ‘ya'ya suna zuwa wajen ‘ya'yan ku zance kuna da dukiya kun ki kusan musu. Dole su riƙa tunanin su auri ‘ya'yanku don dukiyarku. So suke yi sirkan naku ku mutu ‘ya'yan matan su samu gado su lallaba su cinye.
To. Haka ne. To malam, kuma wanda ake tsoron zuwa fa dan ma'aikaci ne kada ya zo ya zara bel ko kuma za a yi fareti a gaban ko a kanka.
A wannan zamanin, a wannan zamanin mutane su waye da Allah kansu ya waye. Ba wata yarinyar da a duniya zaka ce wani ba za ka je wajen ta ko a doke ka da me, kai ba dan iska ba, kai ba wani abu ka je ba, a na je ne da niyyar aure, zance na je.
A ce za ka abin wala kotu zan kai ka. Ba sai ga kotuna nan ka zo wani kai zo ka mana tsawa dan ma dai mu ba mu waye da yancin mu ba ne da sanin kotuna da doka. Amma ƙasashen ƙetare dan zan je zance za ka zo kai mu wani abu ne, abu zai yiwu ba. Babu inda za ka je wai za a yi maka wai doke ka ko a sa ka tsallan kwaɗo, wannan tunani ne ruɓaɓɓe. Su sojoji ko jami'an tsaro ko ba za su yi haka ba, kuma ba ma sa yin haka. Kawai tsoro ne namu na talakawa da muna ganin su wai su manya su gidan soja da doka da kaza, ko gidan ɗan sanda, ko gidan ɗan majalisa, ko gidan sarki, ko gidan mai kuɗi, ko gidan malami, ko gidan ɗan siyasa. Ba haka ba ne wallahi.
Wato kenan duk yadda kaga kana so, kada ka cuci kanka, ka faɗa mata.
Ka je ka faɗa mata, in ta ce ba ta son ka yi haƙuri.
Shikenan. Ko ƴar talakan ce.
Ko ƴar talaka ce. Ni yanzu ba ƴar wadda ba na gani na ji ina so. Matsalar da ban gani ba ne ni har yanzu.
To kenan malam, idan zaka je zaka iya yin bismillah?
Kamar ya bismillah.
Bismillah.
Duk addu'a da na iya sai na yi. Allah ya ba mu nasara. Ai yaƙi ne za ta yi. Allah ya ba mu nasara. Ka san fa duk duniya babu abin da ya kai soyayya jarumtaka da ƙarfi. Soyayya ta fi ƙarfin kowa. Soyayya? Ina gaya maka yanzun nan. In kana da ƙarfin da zaka iya kada mutum 50, amma ƴar ƙaramar yarinya ƴar shekara 13 sai ta sa ka zo kana magana bakin ka na rawa. A ce faɗa mata kana ka rasa yadda za ka yi, gumi na keto ma. Soyayya kenan.
Turƙa shi.
To saboda haka mu alhamdulillah Hafizu, tunda kai ba zan ce ba shi da
A malam, ni to ni ma dole alhamdulillah zan ce.
Ni yanzu babu wata yarinyar da in na ganta inda na je ina so da zan ce ba zan je ba.
Shikenan malam.
Matsalar dai ban gani ba, amma da na gani ko basarauci gimbiya ce ke 'yar sarki ko 'yar attajiri ko 'yar malami ko 'yar talaka, in dai ina so ai ba zan cuci zuciyata ba. Zan ce to a ranke daɗe, to sai dai ai mun afuwa, ni fa na turo kai ai kuma na ce ta addu'a, amma kina cewa ba na ƙaunarka, kin koran.
Alhamdulillah. Amma in dai aka sunkuyi da kai, ka yadda.
Insha Allah, ai ba in Allah da mamu ba yarin muna son manzon Allah sannan mu ji yarinya ta ce ba ta son mu, ai ba wannan magana, kina so kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Insha Allah da izinin albarka soyayya da muke manzon Allah sallama.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi
Insha Allah in dai mun ji za a ce to masha Allah, kai masha Allah, ko dai ba za a aure mu ba, amma dai alhamdulillah albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amma da zarar ta ce ba ta so, kar ka koma.
A shi Ai ba zan ko ina ma za ta ƙara gani na.
To alhamdulillah.
Ai ba za ta gani, ya za in aure wadda za ta ce ba ta so na, ta zo a gaban jama'a ta riƙe mun wulaƙanci.
Malam wai ai a hankali ba mamaki bata fahimce ka ba ne.
Ai ba maganar su rashin so ba ne, ai akwai wulakanci din wulakanci kika mun zan haƙura, amma akwai abin da zan fahimta rashin soyayya ce babu, to zan rabu da ke gaskiya.
To alhamdulillah.
Kake yaudare ni.
Tunda ba a sayan sa ko?
A soyayya ana siyan su da kyauta.
Da kyauta ko?
Eh.
Eh, to alhamdulillah.
Za a iya siya da kyauta, a bayar, a bayar, a bayar har a jara su. Akwai hanyoyin da ake bi kuma a dasa soyayya a jikin zuciyar mace. Ni wannan ya kamata, amma dai a gurguje abin da muke faɗa, auren dole bai kamata ba.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Mace kake auri wanda ba kya so. Namiji kar ka auri wanda ba ta son ka. Iyaye kar ku haɗa aure kun san akwai matsala.
Ba magana kunyar ɗan wane ne?
Ba ɗan wane ba ko ɗan ƙanin ka ne, a dakatar da wannan auren. Ni yanzu ɗana ko ƴata da ƙanina Hassan misali, wanda muke ɗaki ɗaya da shi. Ƴata ɗansa yana so, na fahimci ba sa so, zan ce kai Hassan ba za a yi auren nan ba.
To ko da za a ji haushinka.
A yoya amma ji haushin ba za a yi ba. Ke yarinya wa kike so wa ne mun baka. Ke yar Hassan wa kike so, wa kake so? Eh, gidan wani nake so, in ce ku je ku ɗauko a ɗaura muku aure, ku je ku.
Alhamdulillah.
Ba wani magana wani ɗan wana ɗan ƙane zan ji kunya ƴata ta ce ba ta son shi, to kar ta so shi. Sai kuma ku zo ku cuci kanku.
Alhamdulillah.
Mu mun yi auren mu muna jin daɗin rayuwar mu, kuma kashe muku kuna yaya. A ba inda aka ce haka.
Gaskiya ne.
Wanda kike so je ki aura, ba wani magana ɗan wa da ɗan ƙane zumunci zai lalace. Ni ban yadda da wannan abun ba.
Alhamdulillah.
In tana so auren zumunci, kina son 'yar ɗana yana son wato 'yar ƙanena, zan ji daɗi in an yi haka. Amma in ba kwa son juna, kowa je ya nemi wanda yake so.
Allah ya sa a
Ta yana mamakin wasu an yi wai wani yaro wanda ake so za a bata, ta ce shi take so. Shi in dai ba ita ba ba za ta yi aure ba. An ce yaron nan yana da ɗan matsala, yana ƴan tsotsi-tsotsi. Ta ce ko me yake yana so, aka tambaye ni fata, na ce ko bata shi. Shi ne mafita a bata. Ba ita za ta zauna. Ta ce shi take so. To ai akwai mutanen da ma sai an aure su ake gane suna neman mata, suna shaye-shaye, suna wasu abubuwa.
Ƙwarai kuwa.
To haka ake haƙuri.
In dai tana so ku ɓata, Allah ya gafarta mana.